To amma dai a ƙungiyance mu yana cikin ma sharuɗi na ƙungiyar mu cewa idan gidan tibin ka baka yadda ka ma kowa aiki ba, to baka ma shiga cikin ƙungiyar mu. Yau in ɗan APC ya kira mu ba mu aiki, za mu mai. In ɗan PDP ya ba mu aiki, za mu mai. In ɗan APGA ya ba mu aiki, za mu mai. Haka yau in ɗan PDP ƙila shi gidan tibin mu ƙila soki wani, to dole ne ga ɗan ƙungiyar mu idan wani zuci zai kare kai nai, dole ya ba shi dama ya kare kai nai. Idan baka cika waɗannan sharuɗan cewa ba ka da jam'iyyar siyasa da cewa dole ta kama aiki ba, to ba ka ma zama cikin ƙungiyar mu. To uwa uba gwamnati, wadda gwamnati tumbin giwa ce, mu 'yan jihar Zamfara ne, kuma a duk wanda a cikin jihar Zamfara, mai girma gwamna uba ne ne, baba ne ne, kuma jagora ne ne, wanda dolen dole ko da dan ɗai kishin jihar Zamfara, dole wasu abubuwa ka na jihar Zamfara ƙila wasu ka kau da kai na kau da kai, wasu kuma waɗanda ƙila za ka ba da gudunmuwarka domin ci gaban jihar Zamfara da kuma kare martabar jihar Zamfara, ka sa hannunka domin a ga cewa ƙila a ga fuskar jihar Zamfara da kyau a idanun duniya.
To muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan karamci da aka muna, kuma mu kuma insha Allah za mu riƙe alƙawali, za mu ci gaba da yayata shirarruka na wannan gwamnati ta Rescue insha Allah. Sannan kuma illa dai kawai dai abun da naka so in ɗan yi roƙo a kai shine, kamar yadda muka ba da amana 100%, to ma muna so a riƙe mu amana 100%. Kamar yadda ka ce za a dinga sa mu dukkanin ayyuka da wasu abubuwa na gwamnati, to a riƙe wannan domin a samu ma a tahi tare da mu.
Matsalolin duk da kuke ganin can da an samu, gwamnati dama in ta shekara 2 girgijewa take, za ta gyagije duk kurakuran da aka yi wani shekaru 2 baya an gansu, yanzu za a yi consolidating ne akan wasu shekaru 2 na ƙwarewa. So
Kaga nan gida ne kuka zo, ko ba gayyata muna expecting dai a riƙa haɗuwa, ana ziyara, ana sada zumunci. Na san tun farkon zuwan mu mun ɗan yi ƙoƙari, amma akwai waɗansu abubuwa da suka yi ta shigowa daga wata fuska. Shi mai biredi ya sani, don ya san ya ta shigowa, wasu na ganin kamar ko don ya buga waccan, ka gane, tafiyar bai kamata a yi tafiya da shi ba. To kuma mu muna ganin ba haka ba ne. Gaskiya mu abokan aiki muka ɗauke ku, kuma muna son mu ci gaba da zama abokan aiki tare da ku. Shi ɗan jarida na kowa da kowa ne. Kowace gwamnati ta zo, kamar ma'aikacin gwamnati ne. Ɗan gwamna ya zo, gwamnan da ke wannan lokaci da shi za a aiki. Idan ya tafi kuma, duk loyalty da aka zai tashi daga gare shi zai koma ga wani gwamna. To haka tsari na gwamnati yake. Idan wannan gwamnati ta zo, da ita za a yi aiki. Idan wata ta zo kuma, za a yi aiki da ita. Saboda haka mu mun ɗauke ku a matsayin abokan aiki ne namu. Kuma daga yau yana so in tabbatar muku da cewa ƙofar mu, ƙofar wannan ofis nawa da ƙofar gwamnati a buɗe take a gare ku. Insha Allah duk abin da za mu yi, za mu riƙa tuntuɓar ku, kuma muna fatan za ku ba mu haɗin kai domin a gudu tare a tsira tare. Ƙara jaddada wannan dangantaka. Kuma duk abin da za a yi na gwamnati insha Allah, yanzu bikin shekara 2 da farkon mulki na gwamna, insha Allah nan da 'yan watanni kaɗan za a yi. Insha Allah muna buƙatar goyon bayan ku da haɗin kanku, kuma insha Allah za mu gayyato ku duk abin da za a yi tare da ku za a yi. Na farko dai kun ga irin ayyuka na ci gaba da ake samu a jihar nan. Na gine-gine ne, na asibitoci, na makarantu, abin da ya shafi inganta rayuwar ma'aikata, duk da gwamnati bai wasa ba. So muna roƙon ku a ci gaba da Allah da taimaka mana wajen yayata waɗannan manufofi na mai daraja gwamna. Mun san cewa kuma akwai waɗansu 'yan ƙalubale da ake ɗan fuskanta. Duk yadda mutum ya ƙoƙari sai ka ga wani ya kushe mishi. To muna roƙon da Allah in za ku yi irin wannan abubuwa a yi da hikima, ba tare da cin zarafi ba, ba tare da wata mummunar suka ba. Saboda dai dukan muna gida ne, ina jin babu wani wanda abba daga Zamfara ba. Da kuma ka ga cewa duk yadda hannunka ya ruɓe ba ka sake yadda shi. So wannan dai shine makasudin gayyatar ku a wannan ofis. To Allah muna so a ba mu goyon baya da haɗin kai. Kuma daga yau ƙofar wannan ofis buɗe take. Wanda yake ganin kamar ba a yi da shi, to ana yi da shi. Kuma duk abin da aka gani wanda ya kulle maka Wannan kai game da tafiyar wannan gwamnati, da Allah a bugo waya a tambaye mu. Wani abu ne ake neman ƙarin bayani, a shirye muke mu ba da bayani. Don wani abu ne aka gani wanda ake neman a ƙarin bayani a gare shi, kuma a shirye muke. So ina muku barka da zuwa a wannan ofis, kuma ina fatar wannan gayyata da muka yi muku da wannan buɗe ƙofa da muka yi daga yau za ta samu karɓuwa a gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A da farko dai muna fara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya kawo mu a wannan rana kuma ya ba mu ikon ansa wannan goron gayyata a naku a wannan gida mai albarka. To alhamdulillah, mu dai a kusan da farko dai muna godiya da ƙofar da anka buɗe mana da kuma damar da anka ba mu. Duk da cewa mu dai dama ƙofar mu a buɗe take, ko mun san kuma taku buɗe take. Sai dai ƙila ba buɗe take da ya kamata ba, yanzu aka ƙara buɗe ta, domin kusan duk abubuwan da gwamnati take yi, ina ganin dukkan mu dai babu wanda za a nema a ce ƙila ku zo za a abu kaza mu ce a'a. Duk shekarun, ko in ce duk tsawon mulkin da ya wuce. A shi mai girma SA ya sani da yawa ma in wani abu sun ka taso yakan isko ni ofis ya faɗi manufar gwamnatin jihar Zamfara da kuma kyakkyawan ayyukan shi mai girma gwamna Dauda Lawal. Kaga na haka kenan ne mu ƙofar mu dama a buɗe take. A san ko muna ƙarin godiya da anka ce an shirya muna a na ƙila ba mu ma wata gudunmuwa a aikin da za mu ci gaba, duk da dama dai muna ci gaba da yi. Kuma kamar yadda mu a ƙungiyarmu dukkaninmu kowa na nashi dai ra'ayi, ƙila dama ɗan adam ba wanda zai ce bai da ra'ayi, ƙila wane nika so, ko haka kawai zaka ji baka son mutum wani. To ba akan abin da shafi jagoranci. To amma dai a ƙungiyance mu yana cikin ma sharuɗi na ƙungiyarmu cewa idan gidan tibin ka baka yadda ka ma kowa aiki ba, to baka ma shiga cikin ƙungiyarmu. Yau in ɗan APC ya kira mu ya ba mu aiki, za mu mai. In ɗan PDP ya ba mu aiki, za mu mai. In ɗan APGA ya ba mu aiki, za mu mai. Haka yau in ɗan PDP ƙila shiga gidan tibin mu ƙila soki wani, to dole ne ga ɗan ƙungiyarmu idan wani zuci zai kare kai nai, dole ya ba shi dama ya kare kai nai. Idan baka cika waɗannan sharuɗan cewa ba ka da jam'iyyar siyasa da cewa dole ta kama aiki ba, to ba ka ma zama cikin ƙungiyarmu. To uwa uba gwamnati, wadda gwamnati tumbin giwa ce, mu 'yan jihar Zamfara ne. Kuma a duk wanda a cikin jihar Zamfara, mai girma gwamna uba nai ne, baba nai ne, kuma jagora nai ne. Wanda dolen dole ko da dan ɗai kishin jihar Zamfara, dole wasu abubuwa ka ganin jihar Zamfara ƙila wasu ka kau da kai na kau da kai, wasu kuma waɗanda ƙila za ka ba da gudunmuwarka domin ci gaban jihar Zamfara da kuma kare martabar jihar Zamfara, ka sa hannunka domin a ga cewa ƙila a ga fuskar jihar Zamfara da kyau a idanun duniya. Don haka muna godiya da wannan dama da kuka ƙara ba mu, kuma ƙofar mu a buɗe take. A gaskiya kamar irin tallata manufofin gwamnati abu ne wanda shi ga mai aiki irin namu dole sai an ba shi dama. Me yasa sai an ba shi dama? Yau ban zuwa kawai in ɗauki kyamara in ɗauka rana in ce mu je kawai mu ga gwamnati na abu, mu ɗauka mu ce mu je mu ƙara ɗauka. Wani zai ga cewa ƙila wani ɓawa za ka yi ta, ko kuma ƙila mu ɗauko drone mu ta ɗauka, ko kuma ƙila mu ce za mu tashi kawai mu je Bakura. Kaga ba da kuɗin aljihun mu za mu ce sai mun je mun kashe mun ɗauka mu a wanka. Amma dai ku a matsayin ku na jami'an gwamnati, a ƙofar mu tuntuni a buɗe take. Kamar yadda kun ka sani cewa ba ku taɓa kiran ɗaya daga cikin mu ko da mutum guda ba ne da sunan cewa akwai wani aiki na gwamnatin ga wanda muka ce muku a'a ba. Kuma abin da ya faru baya, a ko dai ma mene, dama ita duk an ka ce gwamnati tana sabuwa, ba wai tun yanzu a wannan gwamnatin ba, kusan asali ma yanzu abin ya fara sauƙi. Domin a da in an ka ce wannan ya aiki da wannan gwamnati, to da zarar gwamnatin ta faɗi, to ko ƙofar gwamnati gidan gwamnatin bai ma ƙara bi, saboda yana jin cewa ƙila ma in yi bi za a gan shi a ce ai wane ka bi su wane. To wannan abu ne samamme, kuma za mu ba ma gare mu mu wannan ba, hatta da jami'an tsaro waɗanda ƙila jami'an tsaro ne na federal government, to su kansu za a ga zarar an haɗa gwamnati da su za a ga cewa kamar sun koma sayan ada. Wannan gadadden abu ne, amma dai sannu sannu abubuwa na ƙara wayewa, a mutane na ƙara fahimtar halin da ake ciki. Don haka muna godiya da wannan dama da kun ka ba mu. Assalamu alaikum. Da.
Kuma a zo a tattauna domin a ga inda za a tahi domin ci gaban wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Kamar yadda 'yan uwana suka yi bayani cewa sun ji daɗi ƙwarai da gaske, ni ma abin da zan ƙara cewa kenan ne, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan ofishi da ya kira mu kuma har ya sa mu ga jiki, har ya nuna mana waɗansu abubuwa da za mu dinga yi. To muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan karamci da aka muna, kuma mu kuma insha Allah za mu riƙe alƙawali, za mu ci gaba da yayata shirarruka na wannan gwamnati ta Rescue insha Allah. Sannan kuma illa dai kawai dai abin da naka so in ɗan yi roƙo a kai shine, kamar yadda muka ba da amana 100%, to mu ma muna so a riƙe mu amana 100%. Kamar yadda ka ce za a dinga sa mu dukkanin ayyuka da wasu abubuwa na gwamnati, to a riƙe wannan domin a samu ma a tahi tare da mu. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu nasara baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Kuma muna godiya. Yau rana ce ta farin ciki ga duk wanda yake hulɗa da gidan TV na zamani, wato online TV. Abubuwan da suka faru, kamar yadda ciyama ya ci faɗa, sun faru kuma sun wuce, kuma wannan ya riga ya saba, ba tun yanzu ba. Muna fatan jagorancin da Allah ya baku, Ubangiji Allah ya sa ku wanye lahiya. Duk wanda a Zamfara, ko yana so ko bai so, ko APC ya yi ko PDP ya yi ko APGA ya yi ko Tinubu a ɗan ɗan ababan shi, dole sai ya faɗi alherin wannan gwamnati inda yana son gaskiya. Ya san mai girma gwamna ƙoƙarin da yake. Kowa ya ga Zamfara yadda aka ƙoƙarin a aza ta bisa ga siraɗi, wanda jihohin da duk wanda ka yawo ya san yadda Zamfara ta lalace ta ci baya. Abubuwa suna da yawa wanda ya kamata mu yi magana a kai ne, amma dai Allah ya sani, mu dai muna ma wannan gwamnati fatan alheri, kuma duk wanda ke son Zamfara ta zauna lahiya yana yi ma mai girma gwamna fatan alheri bisa ga siraɗin da yake ƙoƙarin ya aza Zamfara kan shi. A ɗan shawara ta guda shine, a tunda Allah ya kaddari abubuwa sun riga sun faru yanzu kuma an yi ƙoƙari a shigo da mu, dama mu ciki muke kamar yadda ciyama ya ce. Kowa ka bibiyar gidajen talabijin ɗin mu za su ga activities ɗin mu ba wai na 'yan adawa ɗaya muka yi ba. Duk wanda ya kira mu yanzu, kusan yau duk programs ɗin da muka yi kusan na ɓangaren gwamnati ne. Mun tai na Bay Palace, mun tai nawa, mun tai nawa, mun tai nawa da sauransu. To muna so da Allah, Allah ya taimake ka, a hito da wani tsari bayan an ƙara wannan biki na shekara 2. A gwamnati ta yi ayyuka barkatai a jihar Zamfara, kowa ya gani. A hito da wani tsari wanda aka iya hitowa da shi, misali mu a bamu dama mu je mu rinka ɗauko ayyukan nan local government by local government, mazaɓa by mazaɓa, da mutanen da an ka taimaka da mutanen da aka kai asibiti. Yau kowa ya ga irin yadda aka yi ta samun sauƙi ta ɓangaren tsaro, kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Da haka ni shawarar da nika bayar, Allah ya taimake ka, da Allah bayan an gama wannan biki, da Allah a wannan ofis naka yayi tunanin cewa ya kamata a hito mana da wani tsari wanda ko da bayan sati sati ne mu rinka wani program wanda za mu rinka sawa, wanda za mu rinka tallata gwamnati, ga ayyukan gwamnati. Misali yau ga airport can, ko ta airport, ni da ni wuce wurin nan jiya ya ga yadda aka aikin nan. In ka te dai ga dai ayyuka nan barkatai. To muna kallon cewa akwai matsayin mu na 'yan Zamfara, mu ma akwai gudunmuwar da muka iya bayarwa domin samun nasarar wannan gwamnati. Ko kuma muna muku addu'a, wannan jagoranci da Allah ya baku, Allah ya sa ku wanye shi lafiya, kuma Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya ba mu tsaro da wamammi. Nagode.
Ofis ɗin nan namu ƙarƙashin jagorancin dattijon nan, a gaskiyar magana ina jinjina mashi koyaushe bisa ga foresight na ganin yaya za a yi gwamnatin gwamna da ta Dauda Lawal ta yi excelling in field media. Duk gwamnatin da ta rasa media, wallahi ta yi asara. Duk kuma irin ci gaban da take da ita da sauransu, wallahi in ta rasa wanda za a iya faɗa, za ta iya faɗa, to wallahi akwai matsala. Ko ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba, duk waɗannan foreign media suna da editorial policy da suke kara na ƙasashen su. Ka gane? So don haka a gwamnatance a jiha mu ma dole muna da tsari irin yadda za mu yi domin mu zamanantar da kanmu. Shi yasa muke da Rescue Online Media, kuma tana competing da ku, duk da bata kai girman ku ba, bata kai kwarewar ku ga da daɗewar ku ga aiki ba. Of course tana ƙoƙari ita ma ta yi gogayya ta ga ta cin maku da baya waɗanda an kai muku ba daidai ba, a dawo a zama abu guda, a yi teaming up domin a ga yaya za a yi a gudu tare a tsira tare. A in haka ɗin ne, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya akan haka. Kuma matsalolin duk da kuke ganin can da an samu, gwamnati dama in ta shekara 2 girgijewa take, za ta gyagije duk kurakuran da an kai wani shekaru 2 baya an gansu. Yanzu za a yi consolidating ne akan wasu shekaru 2 na kwarewa. So in ma ta kai ta ƙara zuwa second tenure, To za ka isko kusan komai an samu perfection. So wannan shine fatanmu. Gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, in za mu kai gobe ko jibi muna faɗin ci gaba da alfanu da manufofi da tsararan manufofi da abubuwa, ba mu iyawa wallahi. And that is why ka ganin ina hitowa ina magana. Not that ina hitowa ina magana because ina iya ability to talk ko kuma ina da cewa akwai waɗannan professionalism in me, no, saboda akwai gaskiya cikin tahiyar gwamnati. Wallahi da babu gaskiya cikin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, inda ta wata media gobe wallahi ban zuwa mata. But of course in ya ce i i ne, in ya ce a'a a'a ne. Devoid of irin yadda an ka san 'yan siyasa. 'Yan siyasa an ce wai principles ɗin siyasa guda 12 ne: ƙarya, mina hici, wane ne, cin amana, waye wani. Gwamna Dr. Dauda duk ya saba ma waɗannan. In ya ce maka zai yi abu, wallahi zai, kuma bai ƙarya, kuma bai cin amana ka. In fact, wanda ma bai taɓa sani ba za a kirawo shi a bashi haƙƙin shi. Kuma an ba kowa dama cewa matsalar tsaro talaka su kare kansu. Saɓanin can da in ka kashe barawo ko kasuwa ta shiga uku, in sarki ne rawani ƙasa. All these things mun san da wannan fir'aunanci da an kayo baya. Amma gwamnar ta Dauda Lawal ya ce saboda wannan tsari na ganin cewa an samar da tsaro, kuma alhamdulillah ko hasidin iza hasada yana tabbatar da cewa akwai nasara akan ɓangaren tsaron nan, kuma shi at top out of six na harka agenda ɗin gwamna Dr. Dauda Lawal. An yi declaring in state of emergency on health, an yi on education, kuma kuna gani waɗannan abubuwa. Ba maganar rural transformation ake yi na samar da ruwan sha, waye waye. Yanzu kilomita 1000 za a yi ta rural roads a cikin jihar Zamfara. Kwanan nan za a fara wannan aiki. So a lot of, you name it, duk abin da zaka faɗi ga gwamnatin Dauda Lawal sai ka bata akalla 75 to 80% pass mark. Kuma wannan duk in an ka tai ga malamai nan ne sun san A ne. Kowa ka ba 75 ko wani abu, dole ka bashi A duk ciyarka da duk ɗaya ka da shi. So haka gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal take. Amma mu media team ɗin shi dole mu yi solidifying ire-iren waɗannan abubuwa. Ba mu son friction tsakanin online media da conventional media. Su kana ganin Dauda ba ruwa ne da matsalar political rivalry ko wannan irin bigotry ko bit abin ga na tsarin siyasa ko wannan adawa. Shi yasa kake ganin kafafen yaɗa labaranmu na gwamnati an ba da wannan leverage na kowa shi zo shi faɗa abin da menene democracy. Tenet of democracy guda biyu ne: freedom of expression, rule of law. Banda su babu komi. Duk abin da kun ka gani good governance. A Saudiya ba ta da ba ta ba an taba zaɓa kowa, an taba zaɓa wani. Ci gaban da akwai Saudiya kana haɗa shi ganan ba democracy ba da good governance. Ta yi Libya lokacin da aka abin gangar Gaddafi, kana iya tuwa kai adawa da shi, amma ci gaban da akwai Libya kana iya haɗa shi da sauran African countries, good governance. Je yanzu United Arab Emirates, zaɓen su ake yi, suna da prime minister ko suna da sarki gare su, amma ci gaban su kana haɗa shi da namu, good governance, ba demokuraɗiyya ba ce. So abin da demokuraɗiyya kawai guda ne, biyu ne: rule of law, freedom of expression, and you are the part of the freedom of expression. Media, rule of law yana can tsakanin mahukunta, gwamnati an ce i i, in kotu ta ce a a, that is all, a tsaya nan, shine demokuraɗiyya. So don haka who are fourth estate of the realm, in ka cire executive, ka cire legislature, ka cire judiciary, media is fourth estate of the realm. Kuma duk kowa ya yarda da wannan. Ka gane? So don haka abin da nake cewa, in har akwai wani abu wanda an kayo baya wanda ba ku gamsu da shi ba ko kuka je Allah ko yahi. Mu abin da muke buƙata a za a yi a gudu tare a tsira tare a samu ci gaba. Kuma na yadda na gamsu da focus da foresight din Nuhu Salihu da ya nemi cewa ku shigo a yi waɗannan hulɗoɗi da ku. Kuma don Allah, wani ya magana, wani ya magana amana. Kai ne kai magana akan amana. To ka ɗauko abu mai wahala. Kar ku zo ku mu ba ku amana kuma mu waye gari mu ɗauko kuna cin ta can wajen. Kun sa ta gatare kuna ta abin kuna sa to ba shi muka nufi ba. In dai an ba da amana an ce za mu yi, to of course Allah kuma mu gan ku transparently kuna yin wannan abu. Wallahi don kun yi magana akan ɗiyan ɗamrara mu bata dame mu ba. Because duk abin da za mu haɗi wallahi mun riga mun jefa su relegation. Su sun riga sun san da wannan. So don haka nan ba mu damuwa da duk wani abin da za a yi, shiru shiru bai hana mutuwa a tsakaninmu da su. Kuma sun tabbatar da wannan. Ka tafi karkara ka ce ba ka son Dauda, ka tabbatar da halin da ke ciki. To mene ne wanda zai zo ya ga mana? So don haka mu dai abin da muke cewa a nan shine yadda kuka zo kuka yadda da za a yi tafiyar nan. Of course na san akwai ina da a lot of abin da tsakanina da wasu da yawan ku online media ɗin nan, ko su neman ko in neme su and what have you when it comes to defending na issues din gwamnati, ko kuma ni ina so in taho in waɗi ko Na san ina ta yin wa'ansu ma suna nema na samuwan ma mu samu mu zauna tana wahala. Ku yi hankuri, wallahi ban ƙi ku ba. Ba wai na ƙi ku don ba son zuwa kafafen yaɗa labaran ku ba, ko na rena su, ko na mai, wallahi ba shi ba ne. Yanayin aikin ne abu ya ba da dama haka. Wanda duk ya gina opinion din shi akan ya neme ni, don akwai ku cikin ku da yawa wanda suka nemi mu zauna, wallahi ban samu damar zuwa ba, ba dan na zuwa don ban son zuwa wurin ku ba ne. Don Allah a yafe ni akan haka, kuma a yafi gwamnatin nan in an ga wani abun bai kai gare ku wannan ɓangaren ba. Abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa. Mai girma da ta jira, ina godiya da irin damar da an ka bani da na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.